Ƙungiyar 'yan tarakto da ke da mazauni a bakin sabuwar kasuwa masu ɗaukar kankare da yashi sun gudanar da taron gangami domin miƙa ƙoƙon su zuwa ga gwamnatin jihar Kebbi da ta yi wa Allah da kada ta tada su daga inda suke, idan kuma za a tada su a ba su wani gurin zaman, kamar yadda aka ɗago da su daga bakin ƙofar gidan mai martaba Sarkin Gwandu Muhammad Ilyasu Bashar tun shekaru 11 da suka wuce.
Abin da aka mu da wannan taron gangami da kai da muna yi wurin ga dangane da wurin mu da aka so a zo a ɗiba a yi gina a mace mu, ya nuna kamar a tashe mu wurin ga da ake son a yi, ko ba gaskiya ba? Idan aka yi gina wurin ga gaskiya an takura mana, ba mu da ko inda za mu fakin. Akan haka ya samu muka zo muka yi gangami, muka roƙo don samuwar za a iya taimaka mana wannan al'amura zuwa ga shugabannin mu. Mun ne matakai da dama. Na ɗaya, mun tashi mun je har kansil namu, muna da uwar ƙungiya. Na biyu, mun tashi mun je har inda uban kowa da kowa shi a jagora, Malam Umar Buro. Mun je har inda yake, mun kai koken mu gare shi, kuma ya yi mana wannan abin gaskiya. To daga baya na kuma abin wani abu ya taso daga baya, aka zo aka kuma cewa ana son lalle lalle sai mun ba da wani wani an ba sai an yi wannan ginar.
Sakataren wannan ƙungiyar ya yi ƙarin bayani domin ganin cewar an samu miƙa wannan ƙoƙon baran nasu zuwa ga hukumomin da abin ya shafa. Wasu daga cikin masu cin gajiyar wannan kasuwancin su ma sun roƙi gwamnati da ta taimaka ta ba su wani wurin zama kamin ta ɗauke su daga inda suke gudanar da wannan aikin nasu.
Abin da ku so gwamnati yanzu ta taimaka muna ta bar mu ga wurin mu, ko kuma na biyu ta samu na wurin zama, saboda muna da mutanen da ka ci abinci ƙarƙashin ga ƙungiya ba ƙarama ta. Abin da kira na ga hukumomi da annan so Allah su tsaya su yi adalci tsakani da Allah, su taimaka muna su bar mu ga wurin mu, ko kuma su ba mu wurin zama na dindindin, ko ba haka ba?
An to wurin ga da zimmar cewa ƙaura ya ce mu tashi mu koma mu bar wurin ga. To ba a ba mu wurin da za mu zauna ba. Mu ba za mu tashi ba. In an ba mu wuri yau aka buƙatar mu tashi gobe, wallahi wallahi alhamdu za mu tashi mu koma can. Daga bakin tsohon kasuwa muke, muka dawo aka kai mu bayan kara. Daga bayan kara aka tashi aka ba mu takarda aka mishe mu nan. To yanzu an taho nan babu takarda, babu sa hannun kowa, babu saƙo. Haka ɗai wasu su to mana da tip za su auna wurin mu shi za mu tashi. Mu gwamnati muna da gwamnati 100%.
Da mun ka kai ƙawa muka yi ƙaura da mu da iyayenmu, to muna kyautata zaton cewa ƙaura, adalcin ƙaura ya wuce a tashe mu ɗai kwatsam babu kuma inda za mu zauna. To don haka muna kira ga hukumar da abin ya shafa, don Allah ta diba duka nan wajen ga da muna da uwayenmu da masu gidajenmu, kuma wajen ga nan na muke zaune, nan muke neman abin da muka ci.
Duk lokacin da gwamnati za ta ɗauke wasu daga inda suke gudanar da kasuwancin, za ta yi ƙoƙarin ba su wuri. Muna fatar wannan kiran zai isa zuwa ga inda ya dace domin samun maslaha. Abdulrahman Umar, Equity TV.